أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma na yayi kuma da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To yau da muna Asabar ne 3 ga watan Jumadal Ula na shekara ta 1444 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 26 ga watan Nuwamba na shekara ta 2022. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da Shehu malami namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni kuma suna na Nasir Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi halittu daban-daban iri-iri, kuma kowace halitta kamar yadda yake cewa min kullin khalaqna zawjayn, kowace halitta Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta iri biyu. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci mace, namiji, ya halicci mace, ya halicci duhu, ya halicci haske, ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa. Hakanan ya halicci lokacin zafi da kuma lokacin sanyi da lokacin damana da lokacin kaka. Haka komai Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya su biyu, kowane abu da kishiyarsa, wato mahaɗinsa. To wannan yanayi da muke yanzu yanayi ne na sanyi, wanda ɗaya daga cikin lokuta ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya rayuwar ɗan adam a ciki, sannan kuma rayuwar ɗan adam take buƙatar wannan yanayi. Kowane yanayi da ka gani da Allah subhanahu wata'ala ya halitta kuma ɗan adam yake rayuwa a cikinsa, to gudar aya ce da take nuna girman Ubangiji subhanahu wata'ala da cikar ƙudurarsa da kuma cikar hikimarsa da iliminsa. Duk wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya halitta wa ɗan adam na daga abin da zai ci ko abin da zai sha ko iskar da zai shaƙa ko abincin da zai ci, duk wani abu da ka gani Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya shi ya zama ni'ima ga ɗan adam, sannan kuma ya zama aya ce daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala da suke nuna ɗayantakarsa a cikin duk lamarinsa. Allah subhanahu wata'ala ya yi ishara zuwa ga ayar da take cikin sassaɓawar dare da rana da yini da lokuta dai daban-daban. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Lalle a cikin sassaɓawar dare da rana da kuma yini, inna fi ikhtilafil layli wan nahar, inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin halittar sammai da ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahar, da kuma saɓawar dare da yini, Allah ce la ayatin li ulil albab, akwai ayoyi a ciki ga masu hankula. Hakanan a wani wurin Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa inna fi ikhtilafil layli wan nahari wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ard la ayatin liqaumin yattaqun. Lalle a cikin sassabawar dare da yini da abin da Allah ya halitta a sama da ƙasa mai da ƙasa, Allah ce akwai ayoyi ga mutanen da suke masu taƙawa. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa huwa allazi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Shine wanda ya sanya dare da yini khilfatan, suna wato mai gurbin juna, wannan yazo wannan ya tafi, wannan ya tafi, wannan yazo. Allah ya ce liman arada an yadhakkara, Ubangiji yayi wannan ga wanda yake nufin zai wa'azantu, aw arada shukura, ko ya so yayi wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya ce na ikhtilafil layli wan nahar laayatin liqaumin yattaqun. Inna fi ikhtilafil layli wan nahari wama khalaqa Allahu fis samawati wal ardi laayatin liqaumin yattaqun. Hakanan ayoyi da dama Ubangiji subhanahu wata'ala yayi ishara zuwa ga cewa a cikin halittar, wato sassaɓawar lokuta, akwai ayoyi mabambanta, akwai ayoyi ga masu hankali. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wannan canjin yanayi ya zanto ni'ima ga ɗan adam, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya san cewa jikin ɗan adam yana buƙatar wannan canjin yanayi. Ba zai so ya rayu a cikin wani yanayi guda ɗaya ba, cikin yanayin zafi kowane lokaci ko cikin yanayin sanyi dimin da'ima. Hakanan akwai wasu halittu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi waɗanda ba sa rayuwa sai a cikin yanayin sanyi, kamar yadda akwai cikin halittunsa waɗanda ba za su rayu sai da yanayin zafi. Don haka kowanne yanayi akwai buƙatar da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wannan yanayi, kuma ɗan adam Allah subhanahu wata'ala ya hore masa abubuwa da dama waɗanda zai iya amfani da su har wannan yanayi ya zo ya wuce. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wallahu ja'ala lakum mimma khalaq wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilalan wa ja'ala lakum min aljibali aknanan wa ja'ala lakum sarabila taqikum al-harra wa sarabila taqikum ba'sakum. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa zilalan. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ya sanya muku daga abin da ya halitta, ya sanya muku inuwowi, sannan kuma daga duwar watsu Ubangiji ya sanya muku gidaje, sannan waja'ala lakum sarabila taqikum al-harra, ya sanya muku tufafi waɗanda suke tsare ku daga zafi, wa sarabila taqikum ba'sakum, da kuma tufafi da suke tsare ku daga makamai lokacin yaƙi ko a fagen daga. Kazalika yutimmu ni'matahu alaikum la'allakum tuslimun. Kamar haka Ubangiji yake cika muku ni'imarsa domin ku zanto masu miƙa wuya. To kaga anan Ubangiji subhanahu wata'ala yana ambatar irin abin da ya hore wa ɗan adam na ni'imomi wanda za su dace da kowane yanayi da yake rayuwa a ciki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya samo wa ɗan adam inuwoyi daga cikin abin da ya halitta, inuwa daga ainihin itatuwa ko kuma inuwa daga duwar watsu. Duk ɗan adam yakan iya samun inuwa daga waɗannan abubuwa, kuma wanda zai yi wa kansa na shinge ko kuma wata rumfa da zai zauna a ciki. Sannan Ubangiji ya sanya duwatsu su ma suka zanto kamar gidaje ne da ɗan adam yake rayuwa a cikinsu, ko ya fafe duwatsu ya yi gida, ko ya sassaƙa, ko ya amfani da duwatsun ya gina gida. To Ubangiji ya yi masa wannan domin ya tsare kansa daga zafi, daga rana, bugun rana, ya tsare kansa daga iska, ya tsare kansa daga ruwan sama, ya tsare kansa daga wani abin da zai iya kawo masa farmaki ko dabba ko wani mugu domin ya cutar da shi. Duk Ubangiji ya masa wannan. Sannan ya yi masa tufafi waɗanda suke kare shi daga yanayin zafi. Akwai tufafin da suka dace ya sa su a lokacin zafi, Ubangiji ya samar masa da su. Hakanan akwai tufafin da suka dace da shi a yanayin sanyi, shi ba Ubangiji ya samar masa da wannan. An ambaci zafi ba ambaci sanyi ba, saboda ga ambatan zafi kai ma za ka san cewa sanyi shi ma akwai shi a nan. Shi yasa aka ambaci ɗayan don ya nuna ɗayan, saboda tare suke. In aka ce akwai zafi to akwai kuma lokacin da za a ce akwai sanyi. Shi yasa da aka ambaci zafi ba a sake maimaita ba kuma aka ambaci sanyi, domin ambatan zafi ya isa. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wa ɗan adam tufafi, ya samar masa da tufafi wanda za su tsare shi daga zafin rana, hakanan da waɗanda za su tsare shi daga makamai kamar tufafin silke. Allah ya ce kazalika yutimmu ni'matahu alaikum la'allakum tuslimun. Kamar haka Ubangiji yake cika muku ni'imarsa gare ku, la'allakum tuslimuna, domin ku miƙa wuya. Kaga Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira duk waɗannan abubuwa ni'ima kuma cikakkiya da yawa ɗan adam, saboda ɗan adam ya yi nazari cikin wannan ni'ima ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambaci wato sababin samun lokaci mai tsananin sanyi da kuma lokaci mai tsananin zafi, kamar yadda ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wuta ta koka wa Ubangiji subhanahu wata'ala cewa sashinta yana cin sashi. Ishtakatin naru ila rabbiha akal annaha akala ba'daha ba'dan.
To shine Annabi sallallahu shine Allah subhanahu wata'ala ya mata izini da ta lumfasa sau biyu a shekara. Shine ya ce fa zalika ashaddu ma tajiduna min al-har wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir. Annabi ya ce to wannan numfasawar ita ce abin da kuke samu na tsananin sanyi ko tsananin zafi, wato na tsananin zafi ko tsananin sanyi. Saboda haka wannan wata hikima ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin wannan. Kuma don wannan har ila yau ya zanto aya ga ɗan adam ya fahimci cewa Allah subhanahu wata'ala ya tanadi azaba mai tsanani ga wanda zai saba masa. Yadda duk kake jin tsananin zafi a nan, to huci ne na wutar jahannama da Ubangiji ya tanada wanda suka kangare masa, suka bijire masa. Ko kuma abin da kake ji na tsananin sanyi a nan, kake ƙoƙarin yadda za ka kare kanka ka guje masa, kake ɗaukan matakai iri-iri na kaga ka kaucewa shi wannan sanyi da tsananinsa, to ka sani wannan numfashi ne ɗaya daga cikin hucin jahannama wanda Ubangiji ya tanade ta da wannan azaba ga waɗanda suka kangare masa ta hanyar kafirci ko suka kangare masa ta hanyar saɓon Allah. Saboda haka akwai hikima ta Ubangiji, akwai wato wa'azantarwa da jan hankali da izina a cikin wannan. Hakanan kuma ɗan adam ya fahimci cewa rayuwa ba yanayi ɗaya take ba, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake sanya lokuta mabambanta, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi. Yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Allah yana jujjuya dare da rana, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi. Allah ce akwai izina ga masu hankali. To nan ɗan adam zai fahimci cewa to ya rayuwa ba ta zama a yanayi ɗaya, ba ta zama a yanayi ɗaya. Ka taso a cikin wani yini guda ɗaya kuma ka yi ta tafiya a cikinsa ba tare da samun canji ba. Tun daga ɗaukan cikin ɗan adam yake samun canji, tun daga ɗigon maniyyi ya koma ɗigon jini, abin ya koma tsoka, sannan a maida shi ƙasusuwa, ƙwarangwal ɗinsa, sannan kuma a lulluɓe wannan ƙwarangwal da tsokan nama, sannan a busa masa rai ya fito duniya, sannan daga nan kuma ya fara girma, tun daga rarrafe ya zo yana tatata yana tafiya, haka kuma zai ta girma har ya zo ya kai lokacin balaga, yana cikin ƙoshin lafiya, abin nan, garjin ƙarfinsa. Daga nan kuma ya dawo ya shiga yanayi na dattako har ya kuma kai yanayi na tsufa. To haka ɗan adam tun daga samuwarsa a cikin mahaifiyarsa yake ta cancanzawa. To haka zai ta cancanzawa tun daga rayuwa har zuwa mutuwa. Yana samun, yana lafiya kuma yana samun rashin lafiya. Wani lokaci ya samu kansa cikin farin ciki, wani lokaci ya samu kansa cikin baƙin ciki. To wannan yanayi ne na wato ɗabi'a ce da Ubangiji subhanahu wataala ya halicci dukkan wani abu da ya halitta a kansa. Babu wani wanda yake wanzuwa a yanayi guda ɗaya ba tare da koma baya a cikin sha'aninsa ba sai Ubangiji subhanahu wataala. Shine wanda yake wanzuwa a yanayi guda ɗaya tunda Allah subhanahu wataala yake bai taɓa ci baya ba daga yanayin da yake, iliminsa da ƙarfinsa da hikimarsa da ikonsa da duk wani abin da yake nashi cikakke ne, baya raguwa. Amma ɗan adam to zai ringa tafiya ne a hankali a hankali ya zo ga yanayin da Allah subhanahu wataala ya so ya kai gare shi na kamala irin tashi, sannan kuma ya dawo ya ta na ƙasu, ya ta cika, ya ta cika. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ba zai bai yarda ma wani abu da zai cika ba ba tare da kuma yana raguwa ba. To har akai kuma ga daga samuwa kuma akai ga babu. Saboda haka wannan yanayi da muke samun kanmu a ciki kowace shekara na sanyi cikin ɗaya ne daga cikin canje-canjen da Ubangiji subhanahu wataala ya halicci halittu a kansu. Haka dan yau ka samu gobe ka rasa, ka ɗauki wani abu ne wanda yake ya saba wa ɗabi'a. Haka Allah subhanahu wataala ya tsara rayuwar. Dan yau kana lafiya gobe ka ji ka baka da lafiya, haka Ubangiji ya tsara rayuwar. Haka haka take tafiya. Shi yasa Ubangiji ko ina in ya ambaci sassaɓawar dare da rana zai ci to akwai ibra, akwai wato izina ga amma ga waɗanda suke da hankali. Waɗanda suke da hankali su suke ɗaukan wannan canje-canje a matsayin wani abin da zai sa musu wa'azantuwa, su fahimci cewa in yanzu suna jin su da ƙarfinsu da lafiyarsu da ikonsu, to su tuna cewa akwai kuma ran da za a samu wani canji akasin wannan. In yanzu suna ganin su da rai, to sani cewa akwai ranar da za a zo kuma babu su. To wannan zai sa su su yi tunani, su tsaya su yi abin da ya kamata su yi a lokacin da suke cikin wato damar su, ba za su bari damar ta zo ta wuce su ba. Don haka a cikin komai da Allah subhanahu wata'ala ya halitta da cikin kowane abu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya samar, to akwai ayoyi da dama, amma ga mutanen da suke da hankali, suke da basira, suke da tunani, suke son su wa'azantu da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake nuna musu na ayoyi iri-iri daban-daban. Allah ya samu dace.
To amin su amin, malalla ya saka alkhairi. Tambayar mu cewa ta farko ta zo ne daga wanda yake cewa, malam, shin ya halatta mutum ya yi tafiya musamman saboda yana son ya yi sallar kasaru? Kuma menene hukuncin mutumin da ya je gona mai nisan kilomita 30 daga cikin gari, sai da yamma ya karasa wani gari da ke gaban gonar tashi ya yi ƙasar a wajen?
A mutum ya yi tafiya kawai don ya yi ƙasar, idan yana so ne kawai ya yi tafiya ya yi ƙasar don yana ganin cikawar zamansa a gida, yana cikawar ta dame shi, yana ganin yin ƙasarin ya fi masa sauƙi, saboda haka yana gujewa raka'o'i huɗu ne don ya yi raka'a biyu, to na ai ba daidai ba. Amma in yana zama, wato zaune yake, shi bai taɓa tafiya ba, kuma ita wannan sunna ta ƙasar an ce annabi yana yin ta, saboda haka sai yake so shi ma ya yi wannan sunna ta ƙasarin, wato sha'awar ya ɗabbaka wannan sunna ta sa ya ji bari ya yi tafiya don ya ga yayi, saboda zaman sa a gida a shekara da shekaru sai dai karantawa ko ji ana faɗa cewa annabi yana ƙasar, shi ma yana sha'awar aikata sunnan, yanzu ya zaɓi ya yi tafiya don ya yi wannan sunnar, wannan babu komai. Amma ba wai ya yi tafiya don yana jin cewa zaman gida ana matsa masa ya yi raka'a huɗu a wasu salloli ba, to bari ya yi tafiya, kaga ya sauke wa kansa raka'a huɗu, wannan ba daidai ba ne. Sannan mutumin da ya fita gona, a tafiya ta jashi ya tafi har ya kai wani gari, wannan ba a ce masa matafi. A ka'idar tafiya, matafi shine wanda ya fita gidansa da niyyar zai yi tafiya zuwa wani gari. In aka tambayi mutanen gidansa a al'adance ina wani, za su ce ya yi tafiya. Amma wanda ya fita bayan gari zai je gona ko zai je farauta, abin farautar nan ya ta jansa, yana ta bin sa a guje, yana ta jansa, yana ta bin ta a guje har ya kai wani gari, tafiyar da ta yi nisan tafiyar da za a yi kasaru, to wannan ba zai kasaru ba saboda ba tafiya yi ba. Allah subhanahu wata'ala cewa laysa alaikum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yafsuna ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun an taqsuru min as-salah. Cewa ku waɗanda suka yi imani, idza darabtum fil ardi, in kun yi tafiya a bayan ƙasa. Saboda haka wanda ya yi tafiya, abin da a urfan, a al'adance za a kira abin bulaguro, za a ce masa tafiya, shi yake ƙasar. Amma wanda ya fita wani abu ya ja shi har ya yi tsawon tafiyar da ba ka kiranta a urfi tafiya, to wannan baya yin ƙasaru. Wannan shi ne. Saboda haka in har ya fita ne neman wani abu, tafiyar ta yi ta jan shi har ya shiga wani gari, wannan ba zai ƙasar ba, zai cika sallarsa ne.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam yana so malam ya masa karin bayani akan turaren za'afaran wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana maza sanyawa. Yake tambayar ya za a gane turaren a yanzu.
To ainihin yanzu zan iya gaya masa, tunda ni ba dan koli ba ne. Dan koli zai je samu ya ce yana so su nuna masa turaren za'afaran. Amma yanzu zauna in maka kwatancen turaren za'afaran. Turaren za'afaran asali za'afaran din yana daga cikin kamar abin da ke cewa kayan kanshi, kayan daɗaɗa miya, abin spices da ake sawa, kayan daɗaɗa miya ko kayan ƙansasa miya. Asali ana amfani da shi ne a nan. To akan yi kuma amfani da shi wajen turare. Aka rina abu yakan yi kuma zai za ga yayi abin nan kalar rawaya. To shi ne suke cire abin da suke yin turaren da shi. Ba shi za'afaran ɗin tsiro ne, kamar fulawa yake haka. To a cikinsa kuma duk abubuwan da ake fitar da abin da ake sawa a miya, ana sa shi a miya tana ƙanshi, in an sa shi tana sake ɗanɗano kamar sauran kayan gyara miya, shi ma haka yake. Kuma a jiki ake cire abin da ake rina kaya da su, ake kuma sanyawa a matsayin turare. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana namiji ya sa turaren za'afaran a jikinsa.
To sai wani yake cewa malam, shin ya halatta mai gida ya sanya CCTV kamara a cikin gidansa ko ina, har da ɗakunan 'ya'yansa maza da mata da ma ɗakin mai gadi, domin ganin abubuwan da suke faruwa?
To muna cikin wata rayuwa ne da aka cire mana yarda da juna da kuma rashin tsaro da rashin zaman lafiya. Duk shi kawo waɗannan abubuwa har suka zo suka zama suna neman su zama wata larura ma A wasu wuraren dole sai an sa su. Al'asulu shine ka yadda da waɗanda kake tare da su cewa amintattu ne, nagartattu ne, mutanen kirki ne. Sai idan wani abu ya bayyana to nan ne za ka yi wa mutum hukunci da abin da ka gani, amma ba ya zama tuhumar ita ce asali ba. To amma saboda gurɓacewar rayuwa sai zama tuhuma ita ce asali. Kowa tuhumar sa kake, kana tuhumar matanka, kana tuhumar 'ya'yanka, kana tuhumar maƙotanka, kana tuhumar duk wani wanda ke kewaye da kai. Don haka ba za ka iya rayuwa ba kana ganin su sai ka sanya wani abin da zai riƙa leƙa maka asirin me suke yi saboda baka yarda da su ba. To wannan ba irin wannan rayuwa bai kamata ta zama haka ba. A na'am, ana amfani da CCTV wajen samar da tsaro a inda ake ganin cewa akwai buƙatar haka. Ka saya ka sa a farfajiyar gidanka, tsakar gidanka, ƙofar gida, saboda masu zuwa shigowa ko masu fita da sauransu. Wannan duk babu laifi, amma ya zanto har cikin ɗakin kwanan 'ya'yanka mata duk ka sa CCTV nan tana ɗaukan duk wani abu da yake faruwa a nan, kuma tana ajiye shi a gurin ajiya. Saboda haka ko ba kai ba wani ya zo ya ɗauka zai iya ga abin da yake ciki. In 'ya'yanka mata sun zo sun sa kansu a ɗaki, zuwa abin da ba za su yi ba, sun fito daga ban ɗaki za su cire kaya, za su canza kaya, za su ka sa kyamara tana rikodin su. Kaga a nan abin ya zama akwai hauka a ciki wanda bai kamata ba. Ba laifi ka saka a farfajiyar gidanka, tsakar gidanka, soro ka sa wajen mai gadi, duk babu laifi kana iya sawa. Wannan daman duk harka ce ta tsaro, amma bai kai saboda munana zato ya zanto ka yi wani abin da zai iya kuma cutar da 'ya'yanka ba, cutar da matanka, cutar da kai kanka. Saboda haka wannan bai kamata ba. Sai a yi abu kowanne kamar yadda malamai suke cewa ad-darura tuqaddaru bi qadariha. In abu ya zo larura to ana yin amfani da shi gwargwadon larurar, ba kuma a zarme a wuce iyaka ya zanto an kai abu har inda zai iya cutar da wani ko kai ma ya cutar da kai. Da abin da ya cutar da iyalanka, ya cutar da 'ya'yanka, babu shakka kai ma ka cuta ta haka. Saboda haka wannan ba daidai ba ne.
Na'am, to sai wanda yake cewa malam, shin ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana zubar da ruwan zafi a ƙasa?
To a matsayin hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ka a zubar da ruwan zafi a ƙasa, wannan ba na jin akwai wani hadisi irin wannan, sai dai kawai abin da malamai suke magana a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna hadhihi al-hushush muhtadara fa idza dakhala ahadukum al-khala falyaqul allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna hadhihi al-hushush, waɗannan guraren da kuke biyan buƙata, wato ban ɗaki, magewayi, Annabi ya ce muhtadara, gurin da shaidanu suke dabdala a gurin, gurin dabdalar shaidanu ne. To idan ɗayan ku ya zo gurin ba haya ko wajen ban ɗaki, to ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga wato shaidanu mazan su da matan su. Saboda haka gurin biyan buƙata, ban ɗaki, guri ne da shaidanu suke dabdala su a gurin. To shi yasa malamai suke cewa yana daga cikin abubuwan da suke jawo wato bugun shaidanu, aljanu su bige mutum. Ce suke cewa akwai abubuwa kamar Ibn Taymiyyah yana ambatan su. Ce na farko, ko dai mutum ya yi fitsari akan wani wanda yake shaidani ne, ko ya zuba masa ruwan zafi, ya ce kamar kwara masa ruwan zafi. Ce to za su iya taɓa shi a nan domin suna ga ya ɓata musu, musamman a ban ɗaki inda suke dabdala. In ka zo ka kware ruwan zafi ko ka yi fitsari akan wani, to zai iya cutar da kai, ya buge ka a dalilin haka. Ce ko kuma ka kashe musu wani nasu, to a nan wato ɗaukan fassan takan fi tsanani akan wannan da ba za ka yi ma wani fitsari ko abin nan. Ko kuma ya zanto yana jin haushin ka, daman ɗabi'ar su ce ta cutarwa, saboda haka yake ganin ya kamata ya cutar da kai, ko kuma ya yi wasa kamar da yara abin nan marasa hankali sukan ga mutum ya zo wucewa a riƙa tsokanarsa, to su ma suna iya tsokan ɗan adam su iya buge shi don ya zanto kamar wani abin wasa a hannunsu. To a nan malamai sukan faɗi zubar da ruwan zafi, shi yasa ba a son wato kwarayar da ruwan zafi a ƙasa a gurare irin wuraren da shaidanu suke kai kawo a gurin, kamar cikin banɗaki da makwararar ruwa inda dai duk aka sani shaidanu suna, dan shaidanu suna son guraren shara haka, duk guri ne da shaidanu suke buƙatar wato zama a gurin. To shi yasa malamai suke magana kwara ruwan zafi a nan, za ka iya kwarawa ya zanto ya samu wani daga cikin shaidanu. To shi yasa suka yi magana, amma ba wai hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku zubar da ruwan zafi a gu kaza ba.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, shi yana leburanci ne ƙarƙashin wani mai gidansa, to mai gidan yana biyan sa, sannan yana tura shi wurin wani aikin ya je gurin ba tare da shi mai gidan ya je ba. To ya ce wani lokaci idan sun yi aikin ya yi kyau, waɗanda aka yi wa aikin suka ɗan yi musu alheri, shi ne ke tambaye malam menene hukuncin wannan kuɗin da su suke ba su?
In ya zanto ba shi ne ya nemi kuɗin a gurin mutumin ba, kuma mutumin ya biya shi wandan da ya sa aiki kuɗinsa, wato shi ubangidansa, su kuma ya ga zai musu alheri, wannan babu komai, babu wani abu da zai wato ta'allaka da kyan aikinsu ko rashin kyan aikinsu. Saboda ka shi ya ga dama ya yi musu, ba wai wani ma'aikaci ba ne da gwamnati ta ɗauka aiki ta ce ya yi wa mutane abu kaza sai yake karɓa kuɗi a gunsu bayan kuɗin da gwamnati take biyansa, ba irin wannan ba ne. Wannan shi aiki ya zo ya sa kuma ya biya kuɗin aikin, kaga dole dai za a yi masa aiki, sawa'un ya kai ya maka ihsani ko bai maka ihsani ba, aikin nan tun da ya riga ya biya shi dole a yi masa. A saɓanin wanda yake ma'aikaci ne na gwamnati, yana iya ƙin yi kuma a yi ta artabu da shi ba tare da an ci nasara a kansa ba. Amma wannan ya biya, za a yi masa gini, kaga dole dai a ga ginin a ƙasa, ba zai yiwu a ce an cinye kuɗin ba ba a yi masa ba. To aka yi masa ginin kuma ya ga dama ya yi wa wani ihsani cikin waɗanda suka zo suka yi aikin, wannan babu komai a ciki.
To ne ke cashin malam, da gaske ne babu zakka akan dabbobin da aka kiwata su a gida saboda mutum ne yake kawo musu abinci ba fita da su kiwaye suna cin ciyayi ba?
Na'am, zakka da dabbobi ana fita wa dabbar da ake fita da ita kiwo, ba wacce take zaune a gida ana ciyar da ita ba, wacce take ake fita da ita bayan gari ta sake ta ta yi kiwo, wannan ita ce ake wa zakka. Amma dabbar da mutum ya saya ya ɗaure ta a gida, shi yake ba ta ci da sha da kula da ita, wannan babu zakka a cikinta.
Sai mai tambaya na gaba yake cewa da Allah malam, menene ingancin maganar da take cewa idan mutum ya mutu babu sadakar da za ta amfane shi sai wadda 'ya'yansa suka yi masa? Sai yake cewa idan haka ne har da sadakar da iyaye suka yi masa ba za ta amfane shi ba kenan idan ya kasance wanda baya haihuwa?
Wannan wani kauli ne daga cikin faɗar wasu daga cikin malamai cewa wanda zai yi wa wani sadaka kuma ya amfana da sadakar nan da aka yi masa shine ɗa ya yi wa mahaifinsa ko mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Suka ƙayyasa suka ce saboda shi ɗa yana daga cikin aikin mahaifansa, alwaladu min kasbi abi, kamar da ce wa annabi yake cewa yaro daga cikin kasabin, wato abin da ubansa ne ya tsoruta ya aikata. Saboda haka za duk abin da ya yi to ladansa zai iya zuwa ga mahaifinsa, shi ne asalin dalilin samuwarsa ko mahaifiyarsa. Wannan wani ra'ayi ne daga cikin ra'ayuka da malamai suke faɗa, amma ra'ayin da jumhurin malamai suke faɗa shine ita sadaka takan iya amfanar da wanda aka yi domin shi, wato wanda aka yi sadakar dan Allah subhanahu wataala ya ba da lada a gare shi, sawa'un wanda aka yi wa sadakar abin nan mahaifi ne ko mahaifiya ce, ko kuma uba ne ya wa ɗansa, ko ɗan uwa ne ya wa ɗan uwansa, ko wani musulmi ne ya ga cewa bara ya yi waƙafi da sunan wasu mutane ko wasu wanda suka kyautata masa a rayuwarsa, kamar malaminsa ko wani ubangidansa ko wani abu dai irin wannan. Suka ce duk wannan zai iya zuwa ga shi wanda aka yi domin sa, domin wannan daman aikin shi na mutum ne, shi nashi ne wanda mai aikin. To mutum kuma abin da yake nashi ne yana iya sadaukar da shi ga wani in ya ga dama, yana iya sadaukar da shi. Allah cewa laysa lil insani illa ma sa'a, dan adam ba shi da wani abin da sai wanda shi ya aikata da kansa. To in ya aikata to ya cancanci abin. To abin da duk kuma ka cancanta naka ne, kana iya sadaukar da shi ga wanda kuma ka ga dama, domin daman naka ne, kuma in naka ne kana da wannan haƙƙin. Saboda haka suka ce babu laifi don mutum ya yi ma wani wanda ba shi da sila ta haihuwa tsakaninsa da shi, wato ba mahaifinsa ba ne, watakila baffansa ne, watakila babban wansa ne, watakila wata mariƙiyarsa ce da ta riƙe shi, ko wani wanda ya riƙe shi ne ba shi ya haife shi ba, duk zai iya masa waƙafi ko ya yi sadaka da zumar Allah subhanahu wataala ya kai masa ladansa. Wannan shine ra'ayin jumhur da yawa daga cikin malamai, kuma wannan shi ya fi ƙarfi daga cikin ra'ayukan biyu. Wallahu a'lam.
To sai wannan shi kuma yake cewa, malam, shin yana da kyau mutum ya yi addu'a ga yaro da ya rasu cewa Allah ya sa ya zama ɗalibin makarantar Annabi Ibrahim?
Ba abin da zai hana, saboda wannan abin ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin tafiyar da Allah ya da shi, ya ga Annabi Ibrahim alaihi salam tare da wasu yara tare da shi. Ya tambaya waɗannan fa, aka ce da shi ‘ya'yan musulmi ne da suka mutu suna ƙanana, ‘ya'yan musulmi da suka mutu suna ƙanana. To shine mu a Hausa muke cewa makarantar Annabi Ibrahim, saboda shi annabin Allah ne, ga kuma yara tare da shi. Saka in ka roƙi Allah ɗan da ya rasu Allah ya sa shi cikin wannan tawaga, babu komai.
To sai wannan shi kuma yake cewa, malam, ya kasance na ƙaunar karatun Alkur'ani, dalilin haka yasa ya koma Islamiyya, saboda ba shi da burin da ya wuce ya haddace Alkur'anin, kuma gashi ya ce ba shi da wanda zai ɗauki nauyin karatun nasa, dole idan ya je makarantar sai ya fita kasuwa. Sannan ya ji ana cewa ba a haɗa neman kuɗi da karatun Alkur'anin, shi ne ke neman malam ya taimaka masa da shawara.
To ban san waye ya ce ba a haɗa neman kuɗi da karatun Alkur'ani. Karatun Alkur'ani ibada ce kamar sauran ibadu, zikiri da kamar sauran zikiri. Ba a cewa ba za ka yi in kana wata ibada to kaka nemi kuɗi ba, sai ita kaɗai za ka yi ta yi. Babu inda aka faɗi haka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi maganar ƙiyamun laili, wanda da farko aka farlantawa musulmi tashi cikin dare su yi sallah farko farkon musulunci kafin a farlanta salloli biyar. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila, har zuwa inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sauke musu wannan nauyin na tashi a karanta Alqur'ani ko yaushe. Allah subhanahu wata'ala yake cewa alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara min. Allah subhanahu wata'ala ce ai ya Allah ya san daga cikin ku za a samu marasa lafiya, wasu kuma suna tafiya wato fatauci a bayan ƙasa, suna bulaguro a bayan ƙasa don neman arziki, da kuma waɗanda suke yaƙi, fita yaƙi fi sabilillah. Allah subhanahu wataala ce to ku karanta abin da ya sauka daga Alƙur'ani. Kaga ba a ce dan suna fita neman abinci ba kar su karanta Alƙur'ani ko su kar su koyi karatun Alƙur'ani. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake sauka masa da Alƙur'ani, sahabbansa sukan zo su zauna a majalisi su saurari karatun Alƙur'ani daga wajensa da kuma sauraron ilimi na hadisi da abubuwa da yake karantar da su, wanda Allah subhanahu wataala yake kira al-hikma, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Alqur'ani shine alkitab, alhikma kuma ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sukan zo domin su samu wannan ilimi. Ya zo cikin Sahih Bukhari hadisin Abdullahi dan Abbas cewa Sayyidina Umar yana da wani makoci. Wannan makocin, kamar yadda wasu ruwayoyi suka nuna, shine Itban ibn Malik, daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ɗaya daga cikin mutanen Madina. To Itban ibn Malik shine makocin Sayyidina Umar, suna zaune a Al-Awali. Al-Awali ita ce jihar abin Quba. To ya ce cewa suna wato musanyan zama zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, na tanawubun nuzula ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Cewa muna musanyan zuwa majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai in yau wannan ya tafi kasuwa ɗaya sai je ya zauna majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya jiyo na karatun Qur'ani, na hadisan Annabi, na hukunce hukunce, duk abubuwan da ya samu na ilimi, wannan ya da kasuwa sai ya haɗu sai karantar da shi, shi kuma wannan sai ya je gobe, shi kuma wannan ya tafi kasuwa. Haka suka riƙa yin musanyan wato wannan role tsakaninsu su biyu. Wannan ya je kasuwa yau, wannan ya tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam kashe gari, kuma wannan ya tafi kasuwa, wannan ya tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka suka riƙa yi da tanawub. Shine at-tanawub fil ilm, wato a riƙa wakiltar juna wajen neman ilimi. To kaga a nan ba a ce kasu ba. Sayyidina Umar ya yi ilimi, yana cikin manyan malamai, ta haka ya tara iliminsa, yana zuwa kasuwa kuma yana zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sauraron ilimi. To haka nan da yawa daga cikin sahabbai, kamar da Abu Huraira da yake faɗar sababin da ya sa ya fi kowa yawan hadisai, yake cewa su al'ansar, mutanen Madina, abin da yake shagalar da su sautari yake ɗaukan musu hankali shine zuwa wajen gonakinsu, suna manoma ne su. Su kuma mutanen almuhajirun abin da yake shagaltar da su, su kuma 'yan kasuwa ne, Yawanci suna zuwa kasuwa, ni kuma ba inda nake zuwa, ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama da yunwa ciki na, in ya samu ya ci ni ma in ci, in bai samu ba ni ma in zauna da yunwa. To kaga shi duka sahabbai na muhajirun da al'ansar duk suna tafiya neman abinci kuma suna zama su yi karatu a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To haka ya kamata ko ina a samu ɗalibin ilimi, in har zai iya haɗa kasuwancinsa ko neman kuɗinsa da kuma neman ilimi, musamman in mai buƙata ne kuma babu wanda ya ɗauke masa buƙata. Akan iya samu wanda za a ɗauke masa bukatunsa na rayuwa. To kaga wannan sai ya zama ya samu tafarruk, ya samu lokaci isasshe da zai zauna ya ta karatunsa. Amma bai samu tafarruk ba, to ba zai ce kuma zai yi karatun ba saboda ai ba yana neman abin nan. Za ga da yawa wasu za ga cewa suna ma'aikata ne, amma kuma za su shiga makaranta ko ta weekend, Alhamis da nan Asabar da Lahadi, ta haka za su yi karatun. Wasu za su ga 'yan kasuwa ne, da sassafe suna kasuwa, amma tsakanin magariba da isha'i za su zo su saurari karatu. Wani a nan sai ka ga ya tara ilimi da yawa. Saboda haka ba ta aka ce in kana karatun Qur'ani kakka yi harkar kasuwanci, illa iyaka kawai in ka samu wanda zai ɗauke maka hada-hadar ka ta yau da gobe don ka samu gaba ɗaya lokacin ka ba da shi ga karatun Qur'anin, ya zaka yi itiƙani, ka ƙware, ka ƙure. To wannan kuma wani abu ne da dama ce wanda in ka samu sai ka amfani da ita, amma rashin samun ta ba zai hana ka nemi karatu ba ko ka karanci Alƙur'ani.
To sai mai tambaya na gaba yake cewa malam, shi ya kasance yaron shago ne, to sai mai gidansa ya karɓi bashi na banki. Shi ne ke tambaya malam, to shi da ake sallamarsa da wannan kuɗin kullum idan an tashi daga shago, riba ya ci ko kuma halal?
Ba abin da ya haɗa shi shi da riba. Riba wanda ya je karɓe ta shine ya ci riba, amma ba shi da ya yi aiki aka sallame shi ba, ko ita ko su iyalan shi wannan da ya je karɓo bashin ya ba kawo masa abinci suka ci, ko yaronsa da ya je makaranta aka biya mashi kuɗin makaranta, ko aka ɗinka masa tufafi ya sa, duk wannan ribarsa ba ta shafe su ba. Shi abin shi ya shafa. Idan mutum ya zanto yana da dukiya, dukiyar nan akwai halal akwai haram a cikinta, ba a hana amfani da dukiyarsa. Yadda in ya shiga kasuwa za a iya sayar masa da duk abin da ya zo saya, ba a ce ai yana karɓar riba don haka ba za a karɓi kuɗinsa in ya zo ba, kuɗin riba ne. A'a, shi dai take yake kuɗin riba a gunsa, amma kai da kake mu'amala da shi abin ba zai shafe ka ba. Shi yasa za ka ga magabata, cikin magabata akwai waɗanda sukan shiga wajen waɗanda suke masu mulki ko masu mulki tsari an san su, wani lokaci sukan hau kan dukiyar jama'a da ba tasu ba, ba ta halal ba, amma wannan baya hana su karɓi kyaututtukansu, su karɓi wani abu nasu in sun ba su. Ke cewa in sun baka, wajen Ibn Mas'ud yake cewa in sun baka ka karɓa, kai ka mori abin, su kuma alhakin yana wuyansu. Saboda haka kai kana yin abin da yake na halal ne kuma ana biyan ka, to wannan babu laifi don ka karɓi kuɗinsa na ka karɓi kuɗin sallamar ka a wajensa, ko da ko yana ta'amuli da riba.
To sai mai tambaya na gaba wanda yake cewa malam, sun kasance su a kantin Kwari masu shago sukan tura musu kaya ko kuma hotunan kaya ta cikin WhatsApp, su kuma sai su dora shi akan status ɗinsu na Facebook da kuma sauran kafafen sada zumunta, su ƙara kuɗi kamar ₦500 ko kuma 1,000 kan farashin ainihin mai shagon. To ce suna yin hakan ne idan suka tura mutum ya zaɓa, su kuma masu shagon sukan ajiye musu. Ya ce amma suna bin hanyoyi ne guda uku. Ya ce hanya ta farko, idan mutum ya turo kuɗin cewar yana buƙatar wannan kaya, sai su cire abin da suka ƙara a kai su tura mai shagon kuɗin kayan, su kuma su karɓa su kai masa. Sai hanya ta biyu da yake cewa masu shagon suka rubuta sunansu a cikin littafinsu na bashi, su ba su kayan su kai wanda yake buƙata, shi kuma ya ba da kuɗin. A hanya sai su cire nasu kasan sannan su kaiwa mai shagon nasa, sai ya goge wannan sunan nasu na bashi. Sai hanya ta uku yake cewa suna amfani da kuɗinsu na aljihunsu su biya kuɗin kayan, sai su kai wanda ya zaɓa ya ba da kuɗin, su kuma a nan sai su ci tasu ribar. To shi ne ke cewa amma fa kayan ba nasu ba ne, domin lokacin da ke tsallarsa kawai dai kaya ne na wasu mutane da suke da sanayya da su, suke kuma tura musu, su ma su tura waɗanda suke zaton suna da buƙatar kayan. Shi ne ke tambaya malam akan waɗannan hanyoyi wanne ne fi cancanta, menene kuma halaccin wannan kasuwancin da suke yi?
To shi abin da musulunci ya hana a kasuwanci shine Ka sayar da abin da ba ka da shi ko kuma abin da ba naka ba, ba da izinin mai shi ba. Abin da ba ka da shi ba ka mallake shi ba, kawai a zo a yi wani yana so ku zo ku yi ciniki, ka sayar masa, ka karɓi kuɗinsa, ka je kuma ka siyo ka kawo masa. Wannan ba irin wannan. Ba ka da shi, tana iya yiwuwa ka karɓi kuɗin a gama ciniki, shi yana jin ya sayi abu, ka je abin ya ƙara kuɗi, ko kuma ka je ka nema ya ƙare, na dama ba naka ba ne. To wannan musulunci ya hana wannan. Shi yasa ake cewa duk abin da zaka sayar ya zanto ko naka nema, sai kana da alƙudura ala taslim, zaka iya bawa mai sayan in ya saya, ko da naka ne. Kamar yanzu ce kana da bawa amma ya gudu, ka ce ai ina da wani bawa sunan shi kaza kaza kaza, na saye shi kaza kaza, nawa ka saya, zan sa a kamo maka shi. To ba lalle ka iya samun shi ba, ya riga ya gudu. To haka duk abin da kake naka ma in ba ka da ikon miƙa wa mai shi, mai miƙa wa mai saya, to ba bai halatta ka sayar da shi ba. To balantana abin da ba naka ba kwata-kwata. Amma abin da yake ba naka ba, mai shi ya baka damar ka tallata ko ka sayar, to kana iya kai sayar da wannan. Mai shi zai iya cewa ka sayar da farashi kaza, ya baka farashi, to ba halatta ka ƙara akan abin da ya baka sai da izininsa, sai da yadda. In kuma har ka ƙara, to za ka masa da ƙarin. Amma in ya baka ya ce gashi ka je duk abin da ka sayar ni dai ka kawo min kaza, ribar ka riƙe, to wannan ya halatta, nashi ne kuma ya maka izinin ka ci riba daga wannan abin nashi. Sauraka a cikin duk abin da kake faɗa a nan banda sura ta ƙarshe, kusan abin wani ne kuma ya baka izini, inda da izininsa ya ce gashi ka tallata abin da ka sayar, ni dai kawo min kaza, to wannan ya halatta. Mutum ne yana da mota ya ce gashi ku je ku sayar, ni dai kaza nake so a kawo min a motar nan, ko gida ko fili, ya ba su da farashi, ya ce amma na yarje muku abin da duk kuka sayar, ni dai farashinsa a gona kaza ne, ko kuma na yarje muku abin da duk kuka dora a kai, ku je ku sayar ba komai. To wannan duk ya halatta su ci wannan abin da suka samu. Amma in ba da wannan ba, to baya halatta mutum yana shagonsa da kayansa, kai can kana tallar kayan kana karɓar riba, kuma ka zo ka karɓi kayan ka je ka kai, wannan baya halatta. Idan kuma kai ka saya da kuɗinka kamar yadda abin ƙarshe ke nunawa, ka saya to ya zama mallakinka. Indai har ka saya da kuɗinka, to wannan mallakinka ne, ba kuma wani wanda ma zai za ka tsaya neman izininsa, naka ne. Saboda in ka wani abu ya samu kayan nan kake da asara. Zama abin da malamai suke la'akari da shine wannan al-kharaj bid-daman. Ana amfanuwa da abu in ya zanto zamaninsa, wato lamuninsa yana wuyanka, ma'ana inda abin wani abu zai faru shi kai za ka ɗau asara. To shikenan in abin ya samu riba to ribar taka ce, tunda asara ma taka ce. Amma abin da baka da asararsa to baka da ribarsa.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, mutum ne ya ba da fili da kuɗi akan a gina islamiyya ana karatun addini a matsayin sadakatul jariya, bayan ya mutu har aka samu ci gaba, wato bayan ya mutu sai aka samu ci gaba na yin karatun boko ma tun daga matakin firamare, sakandare da ma NCE a gurin. To sai zamana an fi ba da ma muhimmanci akan abin da ya shafi bokon haka akan islamiyyar. Islamiyya ta samu rauni saboda na boko ya fi rinjaye da kuma kawo kuɗi. To ganin haka sai magadan wannan bawan Allah ya sa da ya asasa wannan filin makaranta suke ganin kamar ladansa baya isa yadda ya kamata, shine suka yanke shawara akan su kai hukumar ƙungiyar makarantar kara kotu domin a dawo da martabar karatun addini a bar na bokon. Shin magadan suna da alhaki da haƙƙi na bin kadin mahaifinsu akan abin da ya ba da sadaka bayan mutuwarsa?
To magana cewa aka samu ci gaba kuma ka ce na addini ya rauni, ban ga yadda za a samu ci gaba ba. Ana karatun addini, Qur'ani, hadisi, tafsiri, fiqh, waye, kuma a zo a daina ko ya rauni kuma ka ce an samu ci gaba. Ba ci gaba aka samu, an samu ci baya. A shi waƙafi, duk wanda ya yi waƙafi ya gindaya sharuɗa, kuma sharuɗan suka zanto ba sharuɗa ne da suke ɗauke da ko wani abu da shari'a ta haramta ba ko wani abu na cutar da wasu, sharuɗa ne karɓaɓɓu a shari'ance. To waɗannan sharuɗa ana kiransu shuruɗul waqif. Duk mutumin da ya ba da waƙafi yana da sharuɗa, to ana kiyaye masa sharuɗansa. Wanda yake annazir mai sa ido akan wannan waƙafin, to dole ne ya kiyaye sharuɗan mai waƙafin. In aka canza masa sharuɗa to an yi laifi. Wannan shine ka'idar waƙafi. Mutum ne ya waƙafi ya ce ga gidana nan amma na ba da waƙafi, amma ina so a riƙa saukar da makaranta ƙur'ani, Wato idan mutum makarancin Qur'ani to a bashi masauki a ciki. To wannan sharaɗin sa ne. Ba ka zo kuma ka kawo wani wanda yake ko likita ne ko wani wato lauya ne ka aje shi a gidan ka ce ai kai ba dole ka bi wannan sharaɗi ba. A'a, masu karatun Qur'ani ya ce to ko mai karatun hadisi ne bai da Qur'ani ba za ka aje shi a gurin ba, ko mai fiqhu ne ya zo bai da Qur'ani ba makarancin Qur'ani ba za ka aje shi a gidan ba, don ya saba wa shurutul waqifi. Sai dai idan ya zanto sharaɗin zai sa waƙafin ya zama bai da amfani. Misali ya zo wani gari ya ce gashi ya yi waƙafi, amma waƙafi ga mutanen garin nan amma mahaddata a Qur'ani, sai ya zanto duk garin babu mahaddata. Saboda haka waƙafin yana nan gashi shi ya rasu, amma waƙafin yana nan babu mahaddata Qur'ani da suke zama. Kaga shi kansa inda yana da rai zai canza tunani. To yayi abin da ya samu lada, amma babu waɗanda suke amfana da shi domin a samu lada. To sai a canza masa wannan sharaɗin nashi don dai abin da yake maslaha gare shi. Wannan ya halatta. Ko misali ya sharaɗi ga shi a yi masallaci, to sai ya zanto an yi masallaci amma masallacin ya yi kaɗan, sai aka samu wasu za su taimaka da kuɗi a sayi fili a je a yi ƙaton masallaci da zai ishi mutane. To ba za a zo a ce ai mai waƙafin nan ya ce wannan nashi masallacin a nan za a yi sallah ba, kada a matsa gaba kaɗan a samu wani fili ƙato. Wato wani kaga sharaɗi ne da zai cutar da mutane, kuma mutane za su ga wani zai zo ya gina musu masallaci amma an hana saboda ka a bar wannan gurin a je wani gu daban. To wannan shi ma sharaɗin ba zai abin nan ba. Amma in sharaɗi ne mai kyau mai ma'ana, ba zai cutar da kowa ba kuma zai cutar da shi kansa mai sharaɗin ba, to wannan ba halatta a canza masa. Kamar wannan da ya ce za a yi islamiyya, za a karantar da ilimin addini, kawai wasu su zo saboda neman kuɗi canza masa su mai da ita ta boko, a ce ma na addinin ya yi rauni. Kaga wannan dole a tashi a kwato wa da mamacin haƙƙinsa. Kuma waɗanda suke da waɗanda aka sanya abin a hannunsu su ne ke wajibi a kansu. In ba su yi ba to duk wani wanda yake da iko da zai yi ya ga ya kwato wa wannan mamaci haƙƙinsa to dole ya yi. Saboda waɗannan ba ci gaba su aka samu ba a tare da su, barna aka samu. Tunda abin da shi mai waƙafin ya so a yi gaba ɗaya sun rusa shi, sun kawo nasu, sun mai da gurin kuma ya zama kawai gurin neman kuɗi. Wannan ba ya halatta a basu a ci gaba da haka.
To sai nake cewa malam, idan Allah ya inganta shirya musaffa da musabakar Alkur'ani domin auren wani?
Abin da aka sani in an yi aure shine ayi walima. Wannan ita ce shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka saukarwa da Alƙur'anin yayi, kuma shine abin da sahabbai suka tafi akai, kuma shine abin da muke karantawa a cikin duk littattafanmu na hadisi, littattafanmu na fiqhu. Abin da ake magana shine walima. Walima ba ita ce musaffa ba, ba ita ce musabaqa ba. Walima shine ka gayyaci mutane, ka yi abinci ka basu su ci, su taya ka murnar abin da ka samu na karuwa. Wannan shine abin da shari'a ta zo da shi. Mu yi ƙoƙarin mu kiyaye abin da shi kansa mai shari'ar wanda ya zo da Alƙur'anin ya kiyaye. Ta haka ne za mu samu kusanci da shi, haka ne za mu samu karɓuwa a wajensa da wajen Ubangiji Subhanahu wataala. Ba wai mu riƙa ƙirƙiro wani abu namu daban ba, kamar nashin bai mana bane, ko kuma a'a an daina yayin nashi, ko ya zama nashi wato gama gari, shi yasa muke ƙirƙiro wani. Wannan ba daidai bane. Saboda in an maka kayi aure to ka duba ka ga annabi me yayi ya gode wa Allah wannan ni'imar da ya masa. Shi dai ba gana Qur'ani ai ba wanda kai shi, maganar karatun Qur'ani bayan shi ba wanda ya kai sahabbansa. Suna son Qur'ani, suna karanta Qur'ani, amma ba mu san suna irin wannan ba. Za ka kiyaye kada a riƙa buɗe ƙofa irin da za ta jawo a kashe wata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, a raya wata bid'a kuma da ba tashi ba. Da duk sanda ka zo da wata bid'a a wani mahallin sunna, to sunna kake murƙushewa. Kamar yanzu wannan aka ɗauki wannan shine kaga an kuma murƙushe sunnar walima. Saboda haka ya kamata a tsaya akan abin da shari'a ta zo da shi, kada a faɗaɗa a shiga wani abin da kuma zai zama ba shi da tushe.
To sai wani kica dan Allah malam, bayan salatin Ibrahimiyya akwai wani salatin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sai kansa salatul Ibrahimiyya da ai da yawa, nau'i ba ɗaya bane, wajen nau'i ya kai 10 wani abu. Sannan akwai salatuttuka da sahabbai suka yi. Ka duba littattafan da suka yi magana akan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar abin kamar Jala'ul Afham na Ibn Qayyim, kamar Al-Qawl al-Badi Na Sakhawi, duk za a ga nau'ukan salatuttuka daban-daban da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda shi ya koyar a matsayin salati gare shi suna nan. Saboda ba wai sai wanda kai ka iya, shi kansa Ibrahimiyya din kala-kala ne.
To malala ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai dai kuma za ku iya kuma da sakonnin tambayoyin ku ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To da shehi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalimo OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها الذين